Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau dai ɗauraya za mu yi dangane da jerin wasanni da aka fafata a ƙarshen mako. Yayin da muka ga yadda aka fafata wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, La Liga ta ƙasar Spaniya da ma Serie A ta ƙasar Italiya. Kai har ma da gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta haye rijiya da baya. Yayin da a gasar cin kofin NPFL ta Najeriya kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wikki Tourists ta fuskanci koma baya, bayan jerin wasanni da ta shafe ba tare da an doke ta ba a gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya. Duka dai za mu duba na tsanaki dangane da waɗannan jerin gasanni, musamman ma gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila inda aka yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini sosai. Yayin da muka ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta kwaci kanta a nan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Manchester City kuwa ta wato canjaras ne 1-1 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. Kazalika kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool dai da alama ta farfaɗo a daidai wannan gabar, yayin da ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a filin wasanta, kuma ta kasance ƙungiya ɗaya tilo da ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United din wato a gida da kuma wajen gida. Kazalika ma dai mun ga da Manchester United da ta farfaɗo kuma a daidai wannan lokaci ta shiga cikin jerin kungiyoyi da ka iya lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mun ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea yadda take ci gaba da fuskantar koma baya a wato cikin jerin wasanni da take fafata a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. Gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ma dai Real Madrid ta ci gaba da jan zaranta, musamman tun bayan wasanni da fafata a gasar cin kofin Club World Cup. Mun ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta ƙi yadda, yayin da ita ma ta ƙara tazarar maki da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin. Duk za mu duba na tsanaki dangane da waɗannan jerin wasanni da lissafo. Mu fara daga gasar ajin Premier, karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Duba da cewar shine wasa da muka gani shi aka fara karawa a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arsenal dai a wannan kara a iya cewar saura kiris ƙungiyar ta fada wato matakin da ba ta so ta shiga. Duba da cewar ƙungiyar ta shiga wannan kara da fatan cewar za ta farfado kuma ta dawo kan hanyar nasara, yayin da muka ga yadda ƙungiyar ta Aston Villa ta shammace ta kuma ta shammaci duniya, inda dan wasan ta Ollie Watkins ya fara zura ƙwallo kafin kuma dan wasa Philippe Coutinho ya kara ƙwallo ta biyu ƙungiyar ta Aston Villa, sai kuma ƙungiyar ta Arsenal ta warware ta hannun wato dan wasan ta Zinchenko, wanda shine warware ƙwallo na biyu da ƙungiyar ta zira bayan ƙwallo na farko da Bukayo Saka ya warware kafin hutun rabin lokaci. Kwallo da Zinchenko ya zira shine ba da ƙwarin gwiwa wa jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ko shakka babu, wanda hakan ya sanya suka ci gaba da kai hare-hare. A lokacin da ɗan wasa Martin Odegaard ya samu wannan daman da ya barar a gaban raga, a nan na riga na yanke hukuncin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin da alama fa wataƙila a ta gama jajircewa shine ta samu canjaras ko kuma a doke ta a wannan karawa. Amma ƙungiyar ta bani mamaki a daidai lokacin da wato ta samu nasarar ƙara ƙwallo ta hannun ɗan wasanta na wato tsakiya Jorginho, wanda shigo cikin wannan ƙungiya a kasuwar musanyar 'yan wasa ta watan Janairu. Jorginho ko shakka babu ko ni na sanya irin waɗannan wato abubuwa a kansa na cewar zai iya kawo irin waɗannan matakai da a daidai lokacin da ƙungiyar ta Arsenal take buƙata, zai kawo wani abu na musamman a daidai lokacin da ƙungiyar take bukatan abu na musamman daga cikin ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasanta. Jorginho bai ba da kunya ba. A wannan mataki ya buga ƙwallo mai kyau wanda mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa Emiliano Martinez ya taɓa ƙwallon da kansa bayan ta bugi raga, ta bugi turke, ƙwallon ta shiga ƙwallo ta uku a ƙungiyar ta Arsenal, yayin da ɗan wasa Gabriel Martinelli ya ƙara ƙwallo ƙungiyar ta Arsenal ta doki Aston Villa da ci 4-2. Wannan nasara dole ba 'yan wasan Arsenal ƙwarin gwiwa, dole ne su da kan ganiyar su bayan wannan nasara da suka samu, kuma sun buƙaci wannan nasara dama na ganin cewar ƙungiyar ƙwarin gwiwar ta ya farfaɗo. Dan a wasannin baya bayan nan ƙungiyar ta Arsenal ƙwarin gwiwar ta ya bacci in ka dubi yanayin da suke taka leda, duba da cewar wasanni huɗu kenan bayan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a tsakiyar mako ƙungiyar ta Arsenal bata samu nasara ba. Tana buƙatar wannan nasara ko da ta samu nasarar doke wata ƙungiya da ci 1-0 ko kuma ta sha da ƙyar a hannun wata ƙungiya, shine abin da take buƙata na garin kwanin gwiwan 'yan wasan ta ya farfado. Kuma wannan wato doki Aston Villa da ta yi ko shakka babu zai bata wannan mataki na kwarin gwiwa da take buƙata tare da mai horas da 'yan wasan Arsenal din Mikel Arteta, tunda mun ga yadda mai horas ya dinga tsalle a daidai bakin layi lokacin da ƙungiyar ta ƙara ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wato Aston Villa a daidai wannan gabar a karawar da suka yi. Duk da mun ga korafe-korafe da alkalin wasa, wato mai horo zuwa Mikel Arteta, dinga yi dangane da alkalin wasa, a ƙarshe dai ƙungiyar ta Arsenal ta tsira da wannan maki uku da take buƙata, kuma ta koma saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda ta buƙaci wannan dama kuma ta buƙaci wannan nasara ko shakka babu. Amma duk da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City tana sane da cewar Arsenal ta samu nasara a wasanta, tana sane da cewar Arsenal ta koma saman teburi da tazarar maki uku, duk da haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a filin wasa na Nottingham Forest ta gagara doki Nottingham Forest din, yayin da aka tashi 1-1 wannan kara, kuma ƙungiyar ta Manchester City aka yi na gaba ya koma baya. City ta koma mataki na biyu, Arsenal ta ci gaba da zama a saman teburi, tazaran maki biyu yanzu a halin yanzu tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, kuma Arsenal tana da kwanton wasa idan baka manta ba. Manchester City dai dan wasa Erling Braut Haaland dole ne mu yi magana a kansa dangane da musamman irin damammaki da dan wasan ya barar a karawar Arsenal da kunci a karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. Dan wasan ya zo ya sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, Pep Guardiola ya jirkita abubuwa da yawa, kuma a ƙarshe dan wasan baya ba su abin da suke buƙata musamman a wajen gida. Dan wasan ina gafa a daidai wannan lokaci ya lashe kusan wasanni 7 zuwa 8 a wajen gida bai zira ƙwallo ba. Irin kalubalen da ƙungiyar ta Manchester City take fuskanta kenan a daidai wannan gabar. Erling Braut Haaland baya ba da cikakken guduma kamar yadda yake bayarwa a filin wasa na Etihad a duk lokacin da ƙungiyar take kara da ƙungiyar ƙwallon kafa da kowace ƙungiya ne idan a wajen gida ne. Kalubalen Manchester City kenan. Dan wasan ya fi jin daɗin taka leda a filin wasa da Etihad, inda a nan ne yake nuna iyakar iyawansa tare da nuna cewar shine dan wasan da ƙungiyar ta Manchester City ta zuba kuɗi ta cefano, kuma mai horar zuwa Pep Guardiola ya sauya yanayin yadda yake taka leda saboda shi. Amma fa idan ba a gida suke ba, in dai a wajen gida ne, dan wasan yana matuƙar fuskantar ƙalubale. Rabi da kwatan kwallaye cikin kwallaye 26 da ya zira a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila duka a filin wasa na wato Etihad ne. Ka haku akwai jan aiki a gaban mai horarwa Pep Guardiola tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ban san me Pep Guardiola ke tunani lokacin da ya sallama dan wasa Joao Cancelo yake fanar da shi Bayern Munich a matsayin aro zuwa ƙarshen kakar wasa ba. Ban san me yake tunani ba wasu lokuta an kaga yanayin yadda yake amfani da salon wasa da dai abubuwa ga su nan kaca-kaca. Za mu jira mu gani. Mai horar zuwa Pep Guardiola, ko shakka babu idan ka kalli kungiyarsa a karawa da Nottingham Forest sai ka mamaki, shin wannan ƙungiya ne ko ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a tsakiyar mako? Amma duk da haka dai ƙungiyar ta Manchester City ta gagara kai bantanta. A halin yanzu ta koma mataki na biyu, maki biyu tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kazalika ko idan dai aka yi maganar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Manchester City a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, dole a yi maganar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda a daidai wannan lokaci dai Manchester United din dole a sanya ta a cikin jerin kungiyoyi da ke fafutukan neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A halin yanzu maki 3 tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, maki 5 tsakanin Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa wance maki 5 tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a saman teburi. Duk da cewar Arsenal tana da kwanton wasa, dole ne in faɗa an ƙara nanatawa, Arsenal tana da kwanton wasa, duk da cewar samun kwanton wasa a hannu ba shine ke da tabbacin cewar ƙungiyar ka za ta ɗebi maki ba. Amma duk da haka Arsenal tana da kwanton wasa, duk da cewar a daidai wannan lokaci a wannan kakar ita ma da alama abubuwan ta sun fara farfadowa. Za mu jira mu ga karawan da za ta yi kwanton wasan ta a daidai wannan gabar, amma Manchester United a daidai wannan lokaci dole ne a sanya ta a cikin jerin kungiyoyi da ka iya lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mun ga yadda ta casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City a filin wasa na Old Trafford a wannan kara da suka yi, kuma da alama ƙungiyar ta Manchester United ta mayar da filin wasan ta na Old Trafford kaman wato gida ne na bala'i. Duk wanda ya shiga sai ya ga bala'i a wannan filin wasa na wato Old Trafford a ƙasar Ingila kenan. Manchester United dai a daidai wannan lokaci dan wasan ta Marcus Rashford yana kan ganiyansa. Dan wasan a filin wasa na Old Trafford a daidai wannan lokaci ya zira kwallaye 7 a wasanni 7 a jere gabaki ɗaya. Yayin da dan wasan a daidai wannan lokacin tun bayan wasannin gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, Marcus Rashford a duniyan ƙwallo a nahiyar Turai gabaki ɗaya fa kowa zira kwallaye. Dan wasan da ke binsa a mataki na biyu Karim Benzema ƙwallo 10 zira. Marcus Rashford kuma ya zira kwallaye 16 a gasanni daban-daban da ya fafata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Marcus Rashford yana kan ganiyansa, Marcus Rashford yana jan zaransa, Marcus Rashford yana ganin gabansa. Marcus Rashford a daidai wannan lokaci ludayinsa yana kan daho, yana taka rawar gani kamar yadda ake tsammanin dan wasan ya kamata yi. Dan wasan yana rawar gaban hantsi ko shakka babu idan ka dubi irin rawar da yake taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Dan wasan da tuni ya zira ƙwallo 24 a wannan kakar tare da ba da tallafin zira kwallaye 8 a gasar ajin Premier ta Ƙasar Ingila da gasar cin kofin Europa, gasar cin kofin Carabao da kuma gasar cin kofin FA. Wannan dan wasa ne wanda ya cancanci yabo na musamman, amma duk da haka ba za a yaba Marcus Rashford sai an yaba mai horas da 'yan wasan Manchester United din karan kansa Erik ten Hag shi ma, saboda irin gudumar da ya bayar a cikin wannan ƙungiya bayan danganawansa filin wasa na Old Trafford. Erik ten Hag ya cancanci yabo na musamman. In ma ka kawo rashin nasara da ƙungiyar ta Manchester United ta a wasannin ta guda biyu na farko, nan ne zaka fahimci irin rawar da Erik ten Hag ya taka. Kada ka manta, wannan ƙungiya ce da ta kare a mataki na shida a kakar da ta gabata, amma ga ta a halin yanzu tana yunkurin ganin cewa ta ma yi yunkurin lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tare da wannan mai horaswa. Duk da mun ga irin ƙalubale da ta fuskanta a kakar da ta gabata da kuma farkon wannan kakar, Marcus Rashford ya gyara abubuwa da dama. Kunci mai horaswa Erik ten Hag ya gyara abubuwa da dama a cikin ƙungiyar har da dan wasa Marcus Rashford. Duba da irin rawar da ɗan wasan ke taka, kuma a shekarun da suka gabata babu mai horas wanda ya sanya Marcus Rashford yake taka irin wannan rawa. Mai horas da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta sai da ya ɗauki shekara 3 kafin ya shirya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Mai horas da 'yan wasan Manchester City Pep Guardiola ya ɗauki shekara guda kafin ya shawo kan matsalolin Manchester City. Jurgen Klopp ya shafa kusan shekara 3 zuwa 4 shi ma kafin ya shirya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Amma Erik ten Hag wata 7 zuwa 8, kaga matakin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United take a daidai wannan lokaci. Wannan mai horaswa ya jan aiki, kuma za mu jira mu ga a mako mai zuwa karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da kuma karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao. Shin yaya za ta kasance? Jadon Sancho da kuma Marcus Rashford za su ci gaba da jan zaren su ne ko a Newcastle United in tana ɗauke da wani abu na musamman na ganin cewa ta taka United birki a wannan wasan ƙarshe da za su fafata? Dangane da wannan wasa dai, Newcastle United din a nata ɓangaren ita ma ta fita daga cikin jerin ƙungiyar huɗu na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila bayan Liverpool ta doke ta da ci 2-0 a filin wasan ta na St James. Darwin Nunez tare da ɗan wasa Cody Gakpo ne suka zura kwallaye. Ƙungiyar ta Liverpool a inda take ci gaba da farfadowa. Virgil van Dijk ya dawo ya ba wa 'yan wasan bayan na ƙungiyar ta Liverpool kwarin gwiwa. Da alama dai a daidai wannan gabar jerin 'yan wasan Liverpool din kamar suna so su yi abin da suka yi ne a shekarun da suka gabata, yayin da a wancan kakar ma suka fuskanci ƙalubale, a ƙarshe suka farfado kuma suka samu suka dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Watakila abin da mai horar Jurgen Klopp yake sake shirin wato kunsawa kenan a ƙungiyar ta Liverpool. Kazalika ma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur bayan ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato West Ham United wasan hamayya na birnin London, ta koma mataki na huɗu a teburin, inda ita ne ta ci matakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a cikin jerin ƙungiyar huɗu na farko a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da gasar ta Premier ta ƙasar Ingila, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda take ci gaba da fafutuka a halin yanzu, take can kasan teburi, ta kusa shiga feji na biyu, dan a halin yanzu a mataki na 10 ƙungiyar take ta makale a nan cak. Aston Villa ma ta gagar ta buka wani abin kirki na ganin ta karɓo wurin. Kungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ƙarƙashin jagorancin Graham Potter abubuwa na ci gaba da taɓarɓarewa, inda muka ga yadda Southampton ta dangana filin wasa na Stamford Bridge ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ci mai ban haushi. James Ward-Prowse ne zira wannan ƙwallo, inda aka doke ƙungiyar ta Chelsea da ci ɗaya tak mai ban haushi. To, duk cefanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta gagara samun nasara a shekara ta 2023. Nasara ɗaya kacal Chelsea ta yi. Gasar zakarin ma ya gagara. Ni fa ban san matsalan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ban ga ma gaskiya. Matsalolin sun yawa. An ce mai horaswa, an ce ba 'yan wasa, duk dai an ce gashi gashi abubuwa. Ni ban ga dalilin da zai sa ka sallami mai horaswa Thomas Tuchel tun daga farko ka kawo Graham Potter in har kana da shirin yin irin wannan cefane da kai Graham Potter ba. Ta babban kuskure da Todd Boehly shine da yayi shine na sallaman ƙungiyar ƙwallon, na sallaman mai horaswa Thomas Tuchel a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ni dai ana wa ganin kenan. Amma da Tuchel ne ke ƙungiyar da irin waɗannan 'yan wasa, za fa aka yi ruwa ranar ko shakka babu. Za mu jira mu gani shin Todd Boehly zai sallami mai horaswa wato Graham Potter ne ko a zai bar shi a ƙungiyar ta Chelsea ta ci gaba da yin abin da 'yan adawa suke so. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance. Kazalika kutun da mun gama duba wasanni manya-manya gasar Premier ta ƙasar Ingila jerin kungiyoyi shida na farko, mu dangana gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Bayan martani da Real Madrid ta bayar a ranar Asabar ɗin da ta gabata, Barcelona ma dai ta mayar da martani inda ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Cadiz da ci 2-0.
Dan wasa Robert Lewandowski tare da Sergio Roberto su ne suka zura ƙwallayen da ƙungiyar ta Barcelona ta ƙara tazarar maki tsakanin ta da Real Madrid zuwa wato maki 8 bayan Real Madrid din ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna. Dan wasa Federico Valverde ya zura ƙwallo tare da Marco Asensio, yayin da magoya bayan Real Madrid suka yi ta murna dangane da sabon matashin dan wasa da mai horo zuwa Carlo Ancelotti ya ɗauko zuwa wannan babbar ƙungiya ta Real Madrid. Sun yi kiraye-kiraye na amfani da Santiago Arribas an yi, ga kuma wannan dan wasa Rodriguez shi ma ya shiga cikin tawagar Real Madrid, an ba shi dama har tallafin zura ƙwallo dan wasan ya bayar, kungiyarsa ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna. Real Madrid dai da alama ita ma ta farfado a daidai lokacin da ake buƙata, yayin da take shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Za mu jira mu ga wannan karawa, amma gasar La Liga ta ƙasar Spaniya jinjina dai ga baki ɗaya da yabo dole ne a mika ta ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda a cikin wasanni shidan da suka gabata ƙwallo ɗaya tak aka zira ƙungiyar ta Barcelona a raga. A kakar wasa ga baki ɗaya kuma a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ƙwallaye bakwai kacal aka zira mata. Idan baka manta ba, furucin da mai horar da 'yan wasan Manchester United Sir Alex Ferguson ya a shekarun da suka gabata na cewar 'yan wasan baya su ne suke ci maka kofi, 'yan wasan gaba kuma su lashe maka wasanni. Abin da yake faruwa a Barcelona kenan. Duk da cewar 'yan makonnin da suka gabata ƙungiyar ta dan fuskanci wasu 'yan ƙalubale na zara kwallaye da sauransu, gashi Robert Lewandowski ya dawo kan ganiyansa na zara ƙwallo, kuma ƙungiyar ta ci gaba da samun nasarori a wasan da take fafatawa tare da wannan kwallaye na dan wasa Robert Lewandowski a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Barcelona dai ta cancanci yabo kuma dole ne da su kasance a saman teburin gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, ba za a sanya alaman tambaya dangane da wannan lamari ba, saboda ƙungiyar ta cancanci kasancewa a wannan mataki. Real Madrid a daidai wannan lokaci aiki ya rage gare ku, yayin da Barcelona take ci gaba da jan zaranta a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. A gasar cin kofin Liga ta ƙasar Faransa, Lionel Messi shine ya shigo daga benci ya ceci ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, inda PSG ta doke abokiyar karawanta ta Lille da ci 4-3 a wannan kara da suka yi. An yi ba ta kashi ko shakka babu tare da yin kare jini biri jini a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta fafata a daidai wannan gabar. Ita ma dai za mu jira mu ga yadda abubuwa za su ci gaba da kasance mata a gasar cin kofin Liga ta ƙasar Faransa. Mu dangana gasar cin kofin NPFL ta Najeriya, Wikki Tourists dai abubuwa sun ƙara taɓarɓare mana, duba da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sunshine Stars ta ja mu har gida kuma ta doke ƙungiyar ta Wikki Tourists da ci ɗaya mai ban haushi a wannan kara da suka yi. Amma ba matsala, a wani makon za mu dawo, kunci a tsakiyar mako za mu dawo mu ga mun kwaci wani abu a hannun ƙungiyar da za mu kara da ita. Bayan Sunshine Stars ta doke Victories da ci ɗaya mai ban haushi, Bendel Insurance ta doke Enyimba da ci 1-0, Shooting Stars ta doke ta tashi 2-2 da Akwa United, yayin da Bayelsa United ta da 1-1-1 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enugu Rangers. Lobi Stars ta doke Doma United da ci 2-0, ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Niger Tornadoes ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Dakkada da ci 1-0 a wannan kara da aka yi a wasannin gasar cin kofin NPFL ta Najeriya. Mu tsallake gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya kuwa mu dubi wasanni a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya kafin mu karkare tattaunawar. Victor Osimhen tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli tazarar maki 15 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan, yayin da Napoli ta doke ƙungiyar da ta fafata da ita a shirye-shirye da suke da tunkarin wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Victor Osimhen da ya ci gaba da jan zaransa a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, inda dan wasan ya sake zira ƙwallo kuma ƙungiyar ta Napoli ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sassuolo da ci 2-0, inda dan wasa Kvaratskhelia shi ma ba a bar shi a baya ba ya taba zare, kuma ƙungiyar ta Napoli a daidai wannan gabar ba ita a gasar cin kofin wato Serie A ta ƙasar Italiya. Za mu jira mu gani da yadda ƙungiyar ta Napoli za ta karkare wannan kakar, kuma a daidai wannan lokaci mu ma bara mu karkare wannan tattaunawa dangane da ɗauraya na wasanni da muka yi na ƙarshen mako, yayin da muke ci gaba da shirye-shiryen tunkarar wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a ranar Talata da kuma ranar Laraba. Da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni a daidai wannan gabar, kuma da fatan za ka subscribe a wannan channel domin ci gaba da karɓar sayan bayani daga sassa daban-daban a faɗin duniya akan harka ta ƙwallon gaba. Muna godiya da gudunmawar ku a kodayaushe, sai an jima.